Kai daɗe, barka da ka sake kasancewa cikin shirin Gwagwarmaya.
To, barkanmu da wannan lokaci masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To ranka daɗe, wannan shiri za mu ɗan ƙara yin waiwaye kaɗan mu ji yanayin yadda aka taso rayuwar neman ilimi a da da kuma ya ake ganin rayuwa a yanzu. Irin lokacin ku me da me ya kasance lokacin da kuka shiga makaranta, ya yanayin da kuka samu kanku ya kasance, ya kuma yanda kuka yi karatun ma da kuma yanda ya zama kuna tarbiyyar ku ta karatu. To za mu so mu ɗan ji shin iri ɗaya ce da ta yanzu ko kuma da bambanci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato kasan da yake zamani tafiya yake. A tafiyan nan da yake yi zai tattaro wani abu na baya, zai ci karo da sabo, ya zubar da wani abu na baya. Da haka akan sami abin da za a iya cewa ya yi saɓani da na baya, za a iya samun kuma abubuwa da yawa da suka zama ɗaya, amma kamar saɓanin da ya fi yawa akan zama ɗaya da baya ɗin. Ga misali, ka ga abu da farko da zan ce shine, a lokacinmu kowane aji na makaranta ƙarƙari a ce yara 36 ne a ciki. Ba ta yiwuwa ko ta halin ƙaƙa a ce an sa yara sama da 36. Da haka tun daga zuwa ɗauka a firamare kuma sai wanda ya kai shekara 7 mafi ƙaranci. Wasu 'yan shekara 9 ne, wasu 'yan shekara 11 ne, wani ma ya je karatun allo ya dawo ɗan shekara 13 ne, haka za a ɗauke shi a sa shi a makaranta, amma dai mafi ƙaranci ɗan shekara 7. Na yanzu ga misali zan ba da misali da kaina. Sanda na tashi da yake Allah ya mahaifiyata rasu, ina jin ban fi shekara 3 ba, don haka a wajen kakata na tashi. To kuma mahaifina a lokacin nan yana malinta a makaranta. To yakan sa da na kai kamar shekara 5, 6 haka, yakan sa a kai ni daga gidan kakata a kai ni wajen shi a makaranta. To sai a sa ni a, kaga ɗan shekara 5 a yanzu, wani ma ɗan shekara 3 ko 4 za a sa a makaranta yanzu. To amma ina ɗan shekara 5 ko 6 amma ban kai a sa ni a makaranta ba. Kuma gashi yana malamin makaranta. Na kan aka kai ni makaranta wani lokaci yakan ce a kai ni kafin a je a ɗauke ni, a kai ni bayan aji ɗaya a sa ni a bencin ƙarshe na zauna. Ban zama ɗan makaranta ba. Har sai da na cika shekara 7 tukunna. Sannan na aka rubuta ni a matsayin ɗan makaranta na fara. Kaga idan a yanzu ne daga wannan zuwan da nake shi kenan na zama ɗan wannan ajin. To amma ƙa'ida irin ta da ba a yadda ka shiga ba sai ka kai 7 ɗin nan. Za ka ce to ta ya za a san ka kai 7 tun da babu takardar shaidar haihuwa a wannan lokaci yawa yawa? To abin da ake yi a wannan lokaci, za a ce yaro ya ɗaga hannunsa ya sa ta kansa ba tare da ya karkata kansa ba, ya taɓo kunnensa na ɗaya ɓarin. Duk yaron da bai kai shekara 7 ba ko yanzu ka gwada ba zai iya maka haka ba. To da ka gwada da ka yi wannan ba tare da ka karkata kanka ba, an san ka kai shekara 7. So abin da yadda nake so na ce, a lokacin nan wayayyu ne suke shiga makaranta, ƙwaƙwalwarsu ta kai nauyin su ɗauki karatun da za a koyar. Kaga ta nan babban bambancin kenan da tsakanin da da yanzu. Saboda ita manhaja da ake koyarwa a makaranta kowace tana da la'akari da shekarun 'yan wannan ajin ne. Ga misali, manhajar aji ɗaya tana la'akari ne da cewar mai ƙwaƙwalwar shekara 5 zuwa shekara 7 zai iya ɗaukar manhajar nan. Amma mai ƙwaƙwalwar shekara 5 sai wanda ta tabbata cewar yana da ƙwaƙwalwa ta musamman. Ɗan shekara 6 sai wanda yake yana da ƙwaƙwalwa tsaka-tsaki to za a sa shi. Wanda kuma ƙwaƙwalwarsa ta baya-baya ce to a tabbatar ya kai shekara 7. To a wannan lokaci da shiga aji ɗaya ba za ka iya tantancewa waye ƙwaƙwalwarsa take haziƙa ba, waye take tsaka-tsaki, waye kuma take koma baya. Don haka duk sai a haɗa a ce a ɗauka cewar duk koma bayan ce, sai ɗan shekara 7 za a sa. To kuma dalilin da ya sa ya kamata a ce hakan ma shine, shi ita hazaƙar yaro a makaranta tana da ta'allaka wajen 80% tana da alaƙa da gidan da yaro ya fito. Gidan da yaro ya fito akwai ilimi, yana ganin littattafai, yana ganin iyayensa suna karatu.
Gidan da yaro ya fito akwai wadata, in an ce a kawo littafin makaranta za a bayar, in an ce a yi wanki za a ba da kayansa a wanki, in an ce a yi uniform za a yi wanki za a bayar. Gidan da suka fito daga gidan sarauta su ma sun san muhimmancin ilimi. Dukkansu za su riƙa cewa yaro ya baka tafi makaranta ba, ya ka makara, ya ana jarabawa ban ga kana karatu ba, na nawa ka yi, za a ziyarci makaranta. Waɗannan yaran su suka fi ƙoƙari a makaranta. To tun da a lokacin nan bokon bai yi nisa ba, babu 'yan bokon da yawa, to sai aka gwamutsa gaba ɗaya aka ce to shikenan, duk wanda zai shiga makaranta sai ɗan shekara 7. Ka shiga kenan, ƙwaƙwalwarka tana da ƙarfin da za ta ɗau manhajar 'yan aji ɗaya. To kaga idan ka kwatanta yanzu za a sa ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, kaga babu damar ma ya ƙwaƙwalwarsa yana ɗan shekara 5, kuma musamman in ya fito da gidan da ba ilimi, ƙwaƙwalwarsa ba za ta ɗauki wannan manhajar ba. Sannan saboda can sai wanda ya kai 7 ɗin za a sa yara 36 ne a aji, an tsaya a haka. Yanzu kuma an cusa yara 80 a aji, kaga koyarwar malamin ma ba za ta zama ɗaya ba. Ina fatan ka gane, da haka fahimtar ba za ta zama ɗaya ba. To kaga tun daga nan an samu muhimmin bambanci wanda ko da a yau da za a ce duk wanda zai shiga makaranta sai ya kai shekara 7, to ina faɗa maka 'yan wannan aji ɗin da za a ɗauka bana baɗi sai sun fi hazaƙa. Domin ba za a same su da yawa kamar yadda ake samun 'yan shekara 5 da 4 da ake sa ba yanzu. Kaga ba za su cika aji ba. Malamin kaga zai ji daɗin koyarwa, sannan kwakwalwarsu ta kai ta ɗau karatun. To mu a lokacin nan a wannan ne kuma za a baka littattafai kyauta, fensir. Sanda muka shiga babu fensira, babu biro, kusan tawada ce ake amfani da ita. So kowane tebur mutum uku ne, akwai guraben da ake zira tawada, kowa za a bashi alƙalami da zai riƙa ɗoɗanowa tawada yana rubutu. Za kuma a baka wata aba da ake cewa blotter ko blotting paper, wanda in tawada ta caɓe za ka ɗora ta a kai sai ta tsotse ruwan tawadar. To kowa za a bashi wannan. In alƙalamin ka ne ya karye, akwai abin da ake kira nib wanda ake maƙalawa jikin kan alƙalamin. To shi yana karyewa wani lokaci, sai ka je a baka sabo sai ka zo ka maƙala. In littafin rubutun ka ya ƙare za ka kai wa headmaster a baka wani. In littafin karatun ka ya ƙare za ka kai a baiwa headmaster ya baka wani. Haka aka yi karatu, amma mutane za su ce to ya aka yi abubuwa suka lalace haka yanzu komai yi za a yi? Domin a da ɗin ai da kuɗin iyayen yaran ake sayan waɗannan abubuwan, tunda kowane ɗan shekara 5 zuwa sama yana biyan harajin silai 30. Dole ne ka biya haraji ko ka tafi cirani da za ka nemo kuɗi ka dawo. In za ka tafi cirani kuma sai dai ka ari takardar abokinka ta receipt, receipt ɗin abokinka da ya biya haraji. Dan kana sauka a tashar mota inda ka tafi za a ce ina takardar haraji. To kaga da waɗannan kuɗaɗe kenan, shi yasa da ake ta cewa an yi karatu da kyauta, gara ma a ce an yi karatu da ƙwaƙƙwaran tallafi ko da tallafi mai yawa, tunda ai da kuɗin iyayen ake ba su ilimi. Kaga daga wannan lokaci kuma ai abubuwa suka fara tarwatsa. Tun daga lokacin da aka ce an cire harajin, iyaye sun san, shugabanni ma sun san ba kuɗin iyayensu ba ne, shikenan sai ake ta sacewa. Kuma wannan har a asibitoci a wannan lokaci in ka je baka da lafiya za a tumbuzo magani a baka. Da muka je sakandare shi ma za a baka abinci da yawan yawan mu da muka je sakandare, sai a sakandare muka fara cin wasu nau'o'i na abinci. Za a baka gado, za a baka uniform na sawa, za a baka kuɗin kashewa duk sati. In an yi hutu za a baka kuɗin tafiya gida da kuɗin dawowa. Har muka shiga jami'a shi ma wasu nau'o'i na abinci sai a jami'a na taɓa ganin su, na taɓa jin labarin su ma, you know. To kaga duk wannan tallafi ne ake ta bayarwa a bisa harajin da iyaye suke bayarwa. To gaskiya haka karatu ya tafi a wannan lokaci. To yanzu mun duka dawo kamar zamanin yanzu. Sannan a wannan lokaci babu batun wai a danne maka hakkinka, you know. In abinka ne ya taso za a baka. So za ku kuma a lokacin nan gaskiya abubuwan akwai 'yar wahala ma kuma banda wannan daɗin. Mecece wahalar? Za ka ga misali gaba ɗayan gunduma, ba ma gunduma za a ce ba, gaba ɗayan a lokacin nan akwai, mu sanda muka yi makaranta akwai abin da ake kira administrative area, kamar gundumomin mulki kenan da aka ƙirƙiro. Ina jin a Kano ana da guda takwas, gaba ɗayan Kano da Jigawa ana da takwas a wannan lokaci. In zan iya tuna akwai a Birnin Kudu, Haɗeja, Kazaure, Gumel, Rano, Bichi, Gwarzo da kuma Kano ita kanta, ƙwaryar Kano. To waɗannan gundumomin mulki ne da duk abin da ka sani yanzu a Kano da Jigawa suna ƙarƙashin waɗannan gundumomin mulki guda takwas kafin a zo a ƙirƙiro ƙaramar. To duk Ƙungurmin ƙauyenku, duk rashin titin mota, in ka tashi jarabawa ta shiga firamare, wannan headquarter yankin gundumar ku za ku je ku yi, gundumar mulkin za ku je ku yi, ana ce musu administrative headquarters. To nan za ku je ku yi jarabawar firamare. In kun dawo kuma daga baya, in jarabawa ta fito, nan za ku sake komawa kuma ku yi interview. Wannan daga interview ne kuma duka za ku tafi secondary. A lokacin nan gaskiya karatu yana da ƙwarin da duk wanda ya gama firamare to aƙalla zai iya karatu da rubutu. Ko bai iya na Turanci ba ko zai iya na Hausa. Dan ni na san ina aji uku na firamare na fara rubuta wasiƙar Hausa. Kuma ina aji uku na firamare duk littafin Turancin da na ɗauka zan iya karantawa. Shi yasa ni tun ina firamare irin su Time Magazine, irin su Newsweek Magazine. Tun ina firamare duk Juma'a in an kai tsofaffi kiyawa irin masu saya su naɗe ƙosai ko su naɗe tsire, irin su nake zuwa na sayo na sati guda ina karanta. Ban san me nake karanta ba, amma dai tunda na iya karanta zan sayo su na ta karanta har na zo ina iya karanta novels tun ina firamare har zuwa sakandare. To a lokacin nan gaskiya karatun yana da ƙwari, amma babban abin da ya jawo ƙwarinsa, in ka haɗa, in ka ɗauke wancan sa yara a gaɓar da suka kai ƙwaƙwalwarsu ta ɗauki karatu, shine malaman suna da jajircewa. Don ba yadda za a yi ku zo makaranta ku tashi a ce wai an samu lokaci ɗaya kamar period kenan da za a ce malami bai shiga aji ba, ba ta yiwuwa. Da yanzu ga misali zan baka, lokacin da muka shiga makaranta, makarantar garinmu sannan ta shiga aji biyar. To babu aji ɗaya, ba a gina ba tukunna. A gindin bishiya muke karatu. Amma idan an ga hadari, maimakon a ce mu tafi gida, ce kora mu ake mu je gidan hakimi, a zaurensa za mu yi karatu. Har sai an ɗauke ruwa mu ci gaba da karatu a wurin, har sai an tashi kuma kowa ya tafi gida. Don haka babu batun wai in kaga an ɓata wannan lokacin da aka ɓata shine tafiyar mu daga makaranta zuwa gidan hakimi. Amma yanzu sai ka ji an je makaranta, yaro ya zo ya ce malami sau biyu kawai ko sau uku ya shiga aji a wuni, ko bai shiga. So ga misali sai yaro ya shiga aji ɗaya, sai aka ce idan ga misali ana yin period 8 a wuni, sai ya yi period 4, malami ya yi period 4, kaga aikin rabin rana yaro ya samu. A wannan shekarar ya samu aikin rabin wannan shekarar kenan. In ya shiga aji biyu, aikin rabin wannan shekarar ya samu. Zuwa sanda zai gama firamare aji shida, in an tattara gaba ɗayan karatunsa ya samu kwatankwacin karatun shekara 3 ne kawai. To kuma wai da haka zai tafi sakandare. Sakandaren da ake so kan kaje sai ka yi karatun shekara 6 dindi. Sai ka yi karatun da in an tattara shi bai fi na shekara 3 ba, sai ka tafi sakandare. To ake tsammanin za ka iya ɗaukar aikin aji ɗaya na sakandare. Da haka in an je nan ɗin ma malamin mu shi ma dama ba mu zo kan sha'anin ma nagartar malamai ba da ƙwarewarsu. To amma a ce malamin ma ƙwararre ne, an kawo masa aji ɗaya na sakandare yaran da karatunsu bai wuce na shekara 3 ba, me zai ɗora musu a kai? Malamin lissafi me zai iya koya musu su riƙe? Malamin Turanci me zai iya koya musu su riƙe? Malamin kimiyya me zai iya koya musu su riƙe? Da haka sai a ta yin abin shi ma nan ɗin, sai ka ga wata rana an shiga sau biyu, wata rana an shiga sau huɗu. Shi ma ya shekara 3 na junior, amma karatunsa bai fi na shekara 1 da rabi ba. Ya shiga senior, shi ma ya shekara 3, karatun bai fi na shekara 1 da rabi. Don haka gaba ɗaya karatunsa na sakandare bai fi karatun shekara 3 ba in an tattara. To ka faɗa min ta yadda wannan zai shiga jami'a kuma. Shi yasa da wuya ka ga wanda ya makarantar gwamnati ya zo ya shiga jami'a, domin ba karatun. To kuma har yanzu da yake a lokacin nan, in ana makarantar boarding, ko kuma in ce kusan kowace makaranta, mu dai sanda muka je kusan kowace makaranta ta boarding ce, in ban da ƙila guda uku a nan garin Kano. Da SAS, makarantar koyon Larabci kenan, da Kano Teachers College, makarantar horon malamai, da kuma wata makaranta da ake kira KEDC, Kano Educational Development, ban san, na mance sai ɗin. To waɗannan makarantun kawai ina jin su ne a Kano kakaf wadda ta haɗa har da Jigawa waɗanda ba na kwana ba, sakandare. To ka kuma a makarantar kwana ai nan aka fi samun damar da za a yi karatu. Tun da ƙarfe 4 bayan an tashi daga makaranta, ƙarfe 4 za a koma aji. Ƙarfe 8 za a koma aji. Lokacin jarabawa kana da sukunin yin jarabawa, za a kunna muku fitila. Ko kana da abokan karatu, A ɗaki kuke kwana ga. To amma yanzu yawan yawan yaran duk a day suke. Kuma da suke day ɗin nan, a gida ba a samar musu wani yanayi da in jarabawa ta zo ma za su yi karatu ba. In ba wuta, ba janareta, ba karatu. Kuma ba wanda zai ce na sayo maka fitilar ƙwan nan, wannan ba ta kowa ba ce, taka ce ka riƙa karatu. To kaga yi karatu dole wannan suna daga cikin irin bambance-bambance da ake da su tsakanin karatun da da na yanzu, wanda zai hana karatun yanzu auki in ba tashi tsaye aka yi aka koma irin da ba. Wanda irin da ɗin da nake magana har yanzu a ƙasashen waje irin wannan ɗin ake yi. In ɗanka kana karatu a Ingila ko a Amerika, shekara 10, wata ƙasar ta duniya za ka yi shekara taran farko komai kyauta ne, za a baka waɗannan abubuwa. Yanzu irin waɗannan ƙasashen da wasu kuma shekara 12, irin waɗannan ƙasashen da suka ci gaba za ga ɗan firamare ma an bashi laptop ya tafi da ita gida. Ɗan firamare. To amma magana dai ita ce kuɗin iyayensu ne, kuɗin haraji ne. Yanzu sanda muka zauna a Ingila muka yi aiki a can, duk wata fan 100, duk wata fan 1000 da za a baka, harajin ta fan 340 ne. Kaga 34% kenan za a cire maka. Kamar ka ce duk wata naira 1000 da ka samu a ma'aikaci a nan za a cire maka naira 340. Kaga wannan ana wa ma'aikata haka, sannan kowa ma yana biyan haraji. Ai kaga dole a sami abubuwa da sauƙi, dole a samu abubuwa kyauta, dole kuma ba za ku yarda a ci muku dukiya ba tun da kuɗinku ne. Yanzu ga misali, za ta yi a ce kuna biyan haraji, na san mutane ba sa son magana haraji, amma dai za ta yi a ce kuna biyan haraji, ciyaman bai yi wani project ba a ƙaramar hukumarsa sai gidansa ne ya fi kowanne, amma kuma ya ce muku babu ruwan da babu man da za, babu kuɗin da za a sayi man da za a zuba a janareton da zai tada famfon ruwan garinku. Ai ba za ta yiwu ba tunda kuɗinku ne. Sai ya shiga uku. To in ba irin waɗannan abubuwa aka koma ba, kuma duk wata ƙasa da ta ci gaba za a tarar cewar mutane ne suke tattara kuɗin su baiwa gwamnati ta ba su waɗannan abubuwan. Za ka ka ko kwanan da ake cewa a COVID-19 nan ga wasu ƙasashen ana baiwa mutane dala 2,000, ana ba mutane dala 1,000. Abinda mutane ba sa ganewa shine a duk waɗannan ƙasashe, ya Allah aikin gwamnati kake, ya Allah aikin kamfani kake, ko rashin lafiya kake tsanani an baka kwana 3, bayan kwana 3 kana rashin lafiya, wannan wurin aikin naka sun daina baka albashi. Sai dai inshorar da kake biya su ne yanzu ka rasa aiki za su riga baka wani abu. To tun da wannan sha'anin COVID-19 gwamnati ta ce a zauna gida, inshora ba ka da albashi kuma inshora ba za ta baka ba, sai gwamnati ta ce bari ta baka tallafi. Ina fatan ka gane. To amma anan baka je aikin ba, inda kai ma'aikaci ne ko na kamfani ko na ofis, an ci gaba da baka albashin. To kuma kaga ana ta korafin cewar can an taimaka, nan kuma ba taimaka ba, san yanayin yadda yanayin can yake ba in an kwatanta da yanayin nan. Can rana ɗaya in baka je aiki ba, kashe gari za a rubuta maka takarda baka zo, ko da yajin aiki kake, kashe gari za a rubuta maka takarda baka je zo aiki jiya ba, don haka za a yanke maka kaza a albashinka. To irin bambance-bambancen da ake da su kenan. Kun ga dole mutane ne za su biya kuɗin da gwamnati kuma za ta yi musu aiki. To amma nan jira ake kowa gwamnati ta ƙi yin kaza, gwamnati ta ƙi yin kaza. Kuma ka duba tattalin arzikin namu sai ta cewa ana da arziki, ana da arziki. Amma yanzu mun gama wannan, ka ɗauki calculator ka, ka buga ka ga budget ɗin Najeriya na shekara wanda yake tiriliyan 10 ne, ka raba 'yan Najeriya miliyan 200, a ce ta raba kowa za a yi a tafi a kwanta ba wani abu da gwamnati za ta yi. To fa kowa fa naira 50,000 zai samu a shekarar.
Gaba ɗaya shekara.
Gaba ɗaya shekarar naira 50,000 za ka samu daga wannan kasafin kuɗin na tiriliyan 10. Kuma da shi ne ake cewa wai ƙasar nan tana da arziki. Gaba ɗaya tiriliyan 10 ba ta kai kuɗin da 'yan Amerika suke biya su shiga gidan sinima ba.
A shekara kenan.
A shekara. Yanzu gidan kwana-kwana na garin New York, gari fa ba jihar ba, na garin New York, gidan kwana-kwana kasafin kuɗinsa ya fi na jihar Kano na shekara 2.5. To kaga mutane ne, arzikin ƙasa shine mai 'yan ƙasar suka yi suka samar da arzikin da za su taimaka wa gwamnati, ita kuma gwamnati ta zo ta yi wa mutane aiki da wannan kuɗin. Kowa ya biya kwatankwacin ƙarfinsa. Mai biyan miliyan 100 a shekara ya biya, mai biyan miliyan 5 a shekara ya biya, mai biyan naira 1,000 a shekara ya biya. Shi ne ake tattarawa kuma sai ya zama da shi gwamnati za ta yi aiki.
Amma sha'anin ilimin ba zai farfaɗo ba idan ba mutane ne suke biya ba, gaskiyar magana. Sha'anin lafiya ba zai farfaɗo ba idan ba mutane ne suke biya ba. Titunan mu ba za su farfaɗo ba. Tituna ma yanzu idan dai ba ma privatizing ɗinsa ake, gwamnati ce ta saida, kai kuma duk shekara 5 sai ka sake karta titin nan ka sake sabo ba, in ba haka ba za a ƙwace daga hannunka. In dai a hannun gwamnati yake, abu ba zai yiwu ba.
Lokaci ya ƙare mana halin shi, za mu tsaya a nan. To ina ga za a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum, na godiya da jimirin sauraro, sai kuma a yi haƙuri da abin da aka ji marar daɗi.
Allah ya saka da alkhairi.